Tuni dai fadar Sarkin Kano na 15, Alhaji Aminu Ado Bayero, ta sanar da cewa za ta gudanar da hawan sallah karama, wanda dama an saba gudanar da hawa irin wannan a lokaci na bukukuwan sallah, ƙaramar sallah ko babbar sallah. Banda dai a shekarun baya an dakatar da hawan sakamakon wasu dalilai da a iya cewa kai tsaye na dambarwar da take faruwa tsakanin masarautar Kano ko kuma sarakunan Kano guda biyu, wanda hakan ya sa dole rundunar 'yan sanda ta Kano ta soke hawa daga kowace masarauta, domin a cewar rundunar hakan zai ba da dama wajen samun kwanciyar hankali da kuma ɗorewar zaman lafiya a Kano. Kwatsam sai gashi fadar Sarkin Kano na 15, kamar da muka faɗa a baya, ta sanar da cewa za ta gudanar da hawan sallah karama, wanda kuma masarautar ta ce ta aike wa da rundunar 'yan sandan Kano wasiƙa da take nuna cewar lallai ta shirya tsaf, kuma tana son ta sanar da rundunar 'yan sanda cewar a shirye take ta gudanar da hawa, wanda dama bisa al'ada masarauta takan irin wannan domin hukumomin tsaro su san da cewar ta shirya yin wani abu wanda take ganin kada a ce ta yi gaban kanta ko kuma ta saba wa doka. Duk da cewa yanzu Sarkin Kano na 15, Alhaji Aminu Ado Bayero, shine ya fara tura takarda cewar zai gudanar da hawan sallah, wasu na ganin shi ma Sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu, sarki na 16, shi ma zai iya fitar da sanarwar yin hawan sallan, wanda kuma ake ganin ƙarshe rundunar 'yan sandan za ta iya zaɓar ɗaya daga ciki ta bashi damar ya gudanar da hawa ko kuma ta hana hawan gaba ɗaya. Kamar yadda ya faru a shekarun da suka gabata, ba a gudanar da bukukuwan sallah ba, musamman na masarauta da aka saba yi, wanda bisa al'ada akan yi hawan idi da hawan daushe, hawan nasarawa, hawan ɗorayi ko kuma hawan fanisau. To amma a 'yan shekarun nan a iya cewa ba gudanar da hawa ba ko da guda ɗaya daga ciki, saboda sanarwar da rundunar 'yan sanda take fitarwa na dakatar da hawan bayan samun kowane ɓangare ya yi kirarin cewar zai gudanar da hawan sallah. To mutane na magana akan cewar idan ma za a yi hawan, wa ya kamata ya yi hawa? Bukukuwan sallah da aka yi a shekarun baya da kuma wannan zai iya bambanta, musamman ma yadda a baya Sarkin Kano na 16, Malam Muhammadu Sanusi na biyu, shi ake ganin yana tsagin gwamnatin Kano, gwamnatin jam'iyyar NNPP, kafin gwamnan Kano ya sauya sheka daga NNPP zuwa jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya, wanda kuma ake ganin shi kuma Sarkin Kano na 15, Alhaji Aminu Ado Bayero, shi kuma yana tsagin da ake ganin gwamnatin APC ce ke bashi goyon baya, gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu, wanda ake ganin samun bambanci na ra'ayi irin na siyasa tsakanin ɓangarorin masarautun guda biyu yasa rundunar 'yan sanda ke ganin idan aka yi hawan za a iya samun tarzoma, take dakatar da shi saboda gudun samun tarzoma sakamakon bambancin ra'ayi irin na siyasa. To yanzu kuma abin ya zo daidai lokacin da kowane sarki a cikinsu ke ƙarƙashin da za a ce jam'iyyar da take mulki a Najeriya da jihar Kano, domin kuwa dama Sarkin Kano na 16, Malam Muhammadu Sanusi na biyu, ana masa kallon wanda gwamnatin Kano ke tafiya da shi. To kuma gashi shi ma Sarkin Kano na 15, Alhaji Aminu Ado Bayero, ya kasance shi ma sarkin da ake ganin yana samun goyon baya daga jam'iyyar APC a wancan lokaci. To kuma gashi yanzu gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, ya sauya sheka zuwa jam'iyyar APC, wanda ake ganin kamar hakan wata alama ce ta zuwan ƙarshen dambarwa ta masarautar Kano. To sai dai wasu na ganin duk da haka fa tsugunna bata ƙare ba, domin har yanzu kowane ɓangare na ci gaba da ikirari a matsayin cewar shine halastaccen sarki a Kano, kuma shine yake sarki mai cikakken iko a jihar shi. To amma dai har yanzu batun dubawar shine shi dai Sarkin Kano na 15 ya riga ya sanar da cewa zai hawa. Abin dubawar shine ya wannan hawa zai gudana, wace irin ƙayatarwa zai yi, sannan ta wani ɓangare zai ɗauki hankalin masu kallo. Za mu ci gaba da bibiyar wannan batu, kuma da zarar wasu bayanai sun fita za mu sanar da ku a wannan tasha tamu da muke fatan idan yanzu aka haɗu da mu kada a manta a danna mana subscribe kuma a riƙa yi mana sharing da like.